Da masu karatun da waɗanda annan suna aiki don karatun ya yi kyau, ya shiga zukatan mutane, ya shiga kunninsu, ya shiga zukatansu, duka aiki na muka yi ma addinin Musulunci. Saboda haka kowa ya yi ƙoƙarin bakin ƙoƙarin shi, fattaqullaha mastata'tum, kowa bakin ƙoƙarin shi ya yi abin da zai taimaka ma addini da shi, zai ji tsoron Allah da shi. A kamar da kuka sani, bara muna cikin Suratu Yunusa, muna cikin Suratu Yunusa, mun kai wajen aya ta 83 ko? Eh, da uku za mu tsaya, amma dai yanzu za mu taso daga aya ta 82 ko? Da huɗu tago. Wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين.
To dan yi sama kaɗan. Wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum. Dan sama kaɗan.
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
To wannan wata irin gwagwarmaya ce wadda Annabi Musa, annabin Allah, daga cikin waɗannan annabawan manzanni guda biyar waɗanda suke ulul azmi minar rusul, Annabi Musa alaihi salam yana cikinsu. Gwagwarmayar da sun kai da wani irin ƙwanƙorin kahiri Fir'auna, wanda ya zo cikin surori daban-daban wannan gwagwarmaya, wani wuri a ɗauki farkon ƙissar, wani wuri a ɗebi tsakiyar ta, wani wuri kuma a ɗauka zuwa ƙarshen da. To gwagwarmayar da ta gudana tsakanin Annabi Musa alaihi salamu da ɗan uwa ne Annabi Haruna da kuma ƙwanƙorin kafiri Fir'auna. To mun gargado har inda muka kawo inda Allah ka cewa wa ƙala Musa ya qaumi. Annabi Musa yana lallasan mutane ne saboda an cuta musu, an wahalar da su, an musguna musu, an wahalar da su akan addini. Sai Annabi Musa yana lallaba su, yana lallashin su, ya ce ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu. Yace ya ku mutane na, in dai har kun kasance kun yi imani da Allah, to ku dogara akan shi. In dai kun yi imani da Allah, to ku samu tawakkuli. Kenan wato imani yana lizumtar da mi? Yana lizumtar da tawakkuli. Muddin akwai imani, za a samu tawakkuli. Sannan tawakkulin nan shine ruhun imani. Duk wanda ya yi imani da Allah, to zai tawakkuli ga Allah. In kuntum amantum billahi fatawakkalu. In har kun kasance kun yi imani da Allah, kun yi imani da Allah mi? Malam Abdullahi ya ce bi Allah fa'ila illa huwa, ba mai yin wani abu in ba shi ba. In kun yi imani, ba mai yi sai Allah, ba mai kashewa, ba mai rayarwa, ba mai ba da kariya, ba mai kawo ciwo, ba mai kawo lafiya, babu wanda ka iya gudanar da wani abu sama da ƙasa in ba Allah ba. To in kun yi imani da wannan, to fa alaihi tawakkalu, ku dogara akan shi, ku yi tawakkuli akan shi.
Don ko Malam Abdullahi ya ce fa innal imana billahi yujibu tawakkula. Imani da Allah yana wajabta tawakkuli. Duk wanda yake da imani to lazimi na kasance mai tawakkuli. In ka ga tawakkulin mutum ya yi rauni ga Allah, to imanin shi abba cika ba, bai imani ba, bai cikakken imani, bai da cikakken imani. Amma in yayi imani da Allah, za ka ga akwai cikakken tawakkuli gare shi da Allah. To da duk aka samu tawakkulin nan, tabbas sai da imani ya gabata sannan aka samu tawakkulin. Li'anna min shara'id al-imani, li'anna min shara'id al-iman, don ko imani yana daga cikin sharuɗan shi, yana daga cikin sharuɗan shi al-imanu bil qadari, imani da kaddara yana da cikin sharuɗan imani. Mutum ya yi imani da kaddara yana cikin sharuɗan tawakkuli ga Allah. In ka yi imani da kaddara, to za ka mai tawakkuli ga Allah. Komi sai Allah ya kaddaro maka, abinda Allah bai kaddaro ba samun ka. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ma Abdullahi dan Abbas, yana nuna mishi yayi tawakkuli ga Allah. Wa anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Ka sani duk mutanen duniya, duk al'umma gaba ɗaya, idan suka taru a kansu amfanar da kai da wani abu, ba su yi amfanar da kai da sai da abin da Allah ya riga ya rubuta wannan abin zai same ka, za ka samu wannan alkhairi. Amma duk duniya su taru masoyanka na wani alkhairi suka nuna ka da shi, wallahi Allah bai kaddaro ba ka samun shi. Duk yadda kai dubara, duk yadda kai masoya, duk yadda kai da masu taimako da agare ka, in Allah bai kaddaro ka da wannan abin ba, to ba da za a iya same ka, baka samun shi. Wa in ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka rufi'atil aqlam wa jafatis suhuf. Yace kuma idan sun taru akan su cuta maka, kowa ya zama makiyinka duk duniya yau a ce ba mai son ka, ba wai a ce wasu 'yan bid'a sun tara ma ba, ko wasu mushrikai sun tattara maka ba, ko wasu makiya suna sun yi maka taron dangi ba. Kai a ce duk duniya kowa ya taru a kanka, kai abbai so kowa, kai a target ɗin shi, kai a target ɗin kowa a duniya, mutane da aljannu da kowa da kowa da kowa, a ce kowa kai a target ɗin shi, kai ɗaya ka nuhi da sharri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce lam yadurruka, ba su ya cuta maka, bi shay'in, da wani abu na cuta, illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, sai dai abin da dama Allah ya riga ya rubuto shi akan ka. Dama haka Allah ya kaddaro, an rubuta ranar gini, ranar zane, an riga an yi, shikenan Allah ya riga ya kaddara, kuma ba yadda za ka yi sai abin ya gudana. Amma in Allah bai riga ya rubuta ba, bai riga ya kaddaro ba, shikenan ba yadda za a yi. Kowa yayi da zai yi da kai sai dai yayi ya bari, amma za ka zauna wa lafiya lau sai abin da Allah ya kaddaro a kanka. Saboda haka tawakkuli ga Allah abu ne wanda yake wajibi. Duk wanda ya yi imani da kaddara dole ne a samu tawakkuli gare shi. Wa anna ma.